Sojojin Najeriya sun kashe 'yan ta'adda sama da 50. Domin jin cikakken wannan labari, sai ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya. Za ku iya zuwa shafinmu na intanet www.fikira24 ku karanta ƙarin wasu labaran, kana ku kalli hotunan labaran da muke wallafawa. Shalkwatar tsaron Najeriya ta ce sojojin ƙasar sun samu nasarar kashe 'yan ta'adda 50 a cikin mako 2 a ci gaba da hare-haren da take kaiwa na sama da ƙasa a yankin yammaci da gabashi da arewacin ƙasar. Haka kuma ta ce ta samu nasarar ceto mutum 50 daga hannun 'yan ta'addan. Mai magana da yawun shalkwatar tsaron Najeriya a Abuja, Manjo Janar Musa Ɗan Madami, shine ya sanar da hakan a yau Alhamis a wani taron ganawa da manema labarai da ya gudana, wato da ta saba fitarwa duk bayan mako 2. Manjo Janar Ɗan Madami ya ce sojojin ƙasar sun yi nasarar daƙile harare 13, inda suka kashe mutum 10 tare da ceto 41 a wani samame da suka kai a bayan, wato a baya-bayan nan. A nan kuma, wato hukumar kula da harkokin 'yan sanda ta Najeriya ta mai da akalla mutum 10 bakin aikinsu bayan korarsu da rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta yi, wato ta yi musu bisa zargin aikata laifuka daban-daban. Shugaban riko na hukumar, Clara Ogunbiyi, ita ce ta tabbatar da hakan ga manema labarai yau ɗin nan a Abuja, babban birnin ƙasar. Ta ce an ɗauki matakin ne bayan nazari kan ƙorafe-ƙorafen da waɗanda aka korar suka shigar. Ogunbiyi ta kuma ce an sauya hukuncin korar da aka yi wa jami'an 'yan sanda biyu zuwa murabus, sai dai ta ce an yi watsi da ƙorafe-ƙorafen jami'ai shida saboda rashin hujjoji. To sai ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya. Ku ziyarci shafinmu na intanet www.fikira24 domin ƙarin wasu labaran haɗi da kallon hotunan labaran da muke wallafawa.